Gaban yaro sai dai irin su baban Ikiram, baban Mura, mijin Khadija, yayan su Khadija da Balkisu, Giwa Kabiru Zaki dan Amadu Mai Palace, Giwa Kabiru uban su Kabir, yayan su Kabiru, uban su Jiniyo.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Gamjin Gusau, jagoran rescue, Dr. Dauda Lawal, mai girma mataimakin gwamna Malam Mani Malam Mumuni, babanmu Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello, mai girma kantoman Gusau Local Government, mai girma shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Zamfara, mai girma kwamishina na information Alhaji Manar Haidara, kwamanda na Hisba da yake a wannan wuri Malam Umar Hassan, sauran jagorori da suke a wannan wuri, PPS da dukka wanda yake a wannan wuri, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your Excellency, da farko muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma muna godiya gare ka da dukkan wanda ya rako ka a wannan wuri mai martaba domin a zuwa kaddamar da wannan aiki da muka yi ma al'umma wannan unguwa. Kamar yadda ka sani, Your Excellency, wayannan ayyuka na ɗaya daga cikin ayyukan da ake zaton cewa dukkan mu 'yan majalisa da muke wakilta al'umma za mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwa mu taimaki al'umma ga irin waɗannan ayyuka na cikin lunguna da sako domin mu riƙa maka aiki na ganin cewa ka yi rescue jihar Zamfara daga halin da ka same ta. Wannan aiki ɗaya daga cikin ayyukan da muke ne, kowace mazaɓa tana da wannan kalan ƙofar ɗin da muka yi mata, shi yasa muka ƙari gayyato ka yau ka ƙaddamar mana da shi. Sauran kuma za mu ci gaba da zagayawa muna ƙaddamar da su ga al'umma ɗaya bayan ɗaya in Allah ya so ya yarda. Your Excellency, wannan ba shi ba ne na farko wanda muka yi. Kamar yadda su 'yan kwangila suka faɗi, mun yi shi a waccan tenuwan tawa a wurare daban-daban, kuma dukkanin wanda muka yi yana nan yana aiki ingantacce. Mukan yi shi a mataki na biyu, za a yi kan honho a nan, kuma za a je a kai ma wani wuri. Kamar yadda zaka gani yau haka muke yi, sai unguwa ya kasance sun samu wadatar ruwa. Shi yasa muke yin shi da inganci, muke yin shi babba kuma ya yi yalwa yadda zai ja yawan unguwa, kusan kowa zai samu. Don haka, Your Excellency, ba tare da ɓata lokaci ba nake gabatar maka da wannan aiki da muka yi. Kamar yadda na ce, mun yi shi ne don mu ga cewa mun ba da ko kuma ƙoƙarinmu, mun iyayen mu don ganin cewa aikin da kake yi na rescue jihar Zamfara, dukkan mu a matsayin wanda muke riƙa maka aiki mun haɗu gaba ɗayan mu mun riƙa maka kuma mun samu kai nasara. Da ikon Allah da yadda Allah, tarihin jihar Zamfara ba zai taɓa mancewa da kai ba. Zuwan ka ka canza abubuwa a jihar Zamfara, ka zo da sabon tsari, ka canza tunani, ka canza tsarin yadda aka saba gudanar da al'amura a jihar Zamfara. Al'umma sun fahimce ka kuma suna kan fahimtar kai yadda kake ƙoƙarin kawo sauyi da al'amura a jihar Zamfara. Dukkanin gwamnatocin da suka gabata duk mun ga gudun su, kuma kowa ya ga abin da suka yi. Alhamdulillah, zuwan ka an samar da abubuwa da dama. Matsalar tsaro ka fuskanci ta da gaskiya da gaskiya, kuma da ikon Allah, Allah zai taimake ka, dukkan mu za mu yi nasara da yadda Allah ta'ala, in Allah ya so yadda. Hanyoyi da ake ta yi da gyare-gyare da ake ta yi a cikin garin Gusau tun da aka yi jihar Zamfara, wannan shine karo na farko da aka samar da aiki standard, Abuja standard, wanda ake yi a cikin babban birnin jiha da sauran ƙananan hukumomi. Your Excellency, muna godiya bisa ga wannan a dukkanin madadin mu 'yan Gusau Local Government. Muna godiya da wannan karamci da aka yi muna da wannan abu da kake muna. Muna roƙon Allah ya riƙa maka, Allah ya maka jagoranci, Allah ya kare ka daga dukkanin sharri, Allah ya tsaya maka. Tabbacin da muke baka shine duk rinci duk wahala, insha Allah ta'ala muna tare da kai, ba gudu babu ja da baya. Dukkanin su sun san mu, mun san su, kuma mun san iya gudun su, kuma mun san inda suke tsayawa. Tutiyar su da jajayyar su yanzu shari'a suke jira, in ita suke ganin mahita gare su. Da ikon Allah da yadda Allah sai sun kunya in Allah ya so ya yarda. Shi mulki a jihar Zamfara ga wancan da ya sauka baya baya ya gama shi da ikon Allah har abada. Ka goge shi, ka gama da tarihi ne in Allah ya so ya yarda. Muna godiya ƙwarai da gaskiya, Excellency. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka jagoranci. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Chief of Staff, Honorable Commissioners, Advisors, our member, National Assembly, Honorable Kabir Mai Palace, Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, Kantoma, gwamna shawara, assalamu alaikum. Alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana wannan rana, ranar da za a ƙaddamar da wannan borehole wanda Honorable Kabiru Mai Palace ya yi, wanda abu ne Al'umma za su yi amfani da shi, ballantana ruwa. Ruwa yana da muhimmanci, da shi muke addini da makamantansu. Wannan ya nuna cewa yana da tunani kuma yana tunanin al'ummar shi. Shi yasa ga ya dace ya zo ya gina wannan borehole, wanda ya yi irin su wurare daban-daban don amfanin al'umma. Saboda haka, Honorable, muna godiya. Allah ya saka alheri, Allah ya ci gaba da baka ikon yin wa'annan ayyuka don ci gaban al'umma. Wato amfanin shugabanni shine menene za su yi wanda zai inganta rayuwar al'umma. Yau in kana shugaba, kullum tunaninka menene za ka yi wanda zai kawo ci gaba, wanda al'umma za su yi alfahari da shi. Ba wai kawai ka zo ka zauna ba, ko kuma ba za a ƙara ganin ka ba sai lokacin zaɓe ya zo, ka zo ka yi ta mutane ƙarya da ƙarairayi kan su zaɓe ka. To alhamdulillahi, ka yi daidai, kuma wa'annan suna ɗaya daga cikin mahimmominmu da muke ma al'umma da kuma alƙawuran da muke al'umma lokacin da muke neman wannan zaɓe, na kawo alkhairi ga al'umma baki ɗaya da kuma ci gaban al'umma. Saboda haka ina kira ga saura su ma su koyi irin wa'annan abubuwa na alheri wanda zai kawo ci gaban al'umma a wannan jiha tamu, insha Allah. Kamar yadda aka sani, wannan shine ake ce ma somin taɓi. Na san akwai abubuwa da yawa da za su biyo baya na ci gaban al'umma a wannan jiha tamu a cikin 'yan kwanakin nan, insha Allah. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Allah ya ba mu ikon kamanta gaskiya a kowane lokaci. Assalamu alaikum.
Mai girma gwamna.